Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Hauwa da kanin labaran.
Shugaba Donald Trump ya ce zai matsa wajen ganin an rage kuɗin ruwa haɗi da manufofin shi na haraji. Amurka ta shawarci 'yan ƙasarta da su nesa nesa da wani sanannen masallaci a babban birnin ƙasar Pakistan saboda barazanar ta'addanci. Ƙungiyar kare hakkin farar hula ta Amurka ta shigar da wata ƙara tana neman damar ganawa da gwamman bakin haure da aka kai sansanin sojin Amurka na Guantanamo Bay.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, yayin da ƙasashen Najeriya, Nijar da Algeria suka rattaba hannu a kan shirin shimfiɗa bututun gas zuwa Turai, shin wani irin alfanu Nijar za ta samu daga wannan yarjejeniyar?
Muna kyautata zaton cewa shi wannan babban taron da za a yi shine zai ƙayyade shekaru nawa wannan sozawa za su yi bisa kan mulki da suke, kuma ta ƙaƙa ne za su ba da, yaushe za su ba da a komo turbar demokaradiyya, ko kuma ya ne za a yi.
Sannan gwamnatin Nijar ta ce za ta gudanar da wani taron ƙasa da zimmar tattauna makomar shugabancin ƙasar. Ko me take neman cimmawa da wannan taro?
Muna kyautata zaton cewa shi wannan babban taron da za a yi shine zai ƙayyade shekaru nawa wannan sozawa za su yi bisa kan mulki da suke, kuma ta ƙaƙa ne za su ba da, yaushe za su ba da a komo turbar demokaradiyya, ko kuma ya ne za a yi.
Sai a kasance da mu domin jin ƙarin bayani a cikin shirin. Bayan nan kuma Alheri Grace Abdu tana tafa da shirin Domin Iyali, wanda a yau shirin zai duba irin ayyukan da 'yan Najeriya suke so a ce gwamnatin Tinubu ta mai da hankali a kansu. Amma fa duk wannan sai bayan Hauwa ta fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A daidai lokacin da masu bashi shawara akan kasuwanci ke kammala shirye-shirye na ɗaukar matakan ramuwar ganya kan duk wata ƙasa da ta caji kuɗaɗen haraji kan kayan da ake shiga da su daga Amurka, Shugaba Donald Trump ya bayyana a jiya Laraba cewa zai matsa wajen ganin an rage kuɗin ruwa haɗi da manufofin shi na haraji. Shugaba Trump ya faɗa ta kafar sadarwar zamani a ranar Laraba cewa ya kamata kuɗin ruwa da ake karɓa ya yi ƙasa, wani abu da zai tafi kafaɗa da kafaɗa da harajin da ke tafe. Lokaci ne da Amurka za ta bar jiguminta, in ji Trump. Bisa al'ada, shugabannin Amurka kan kauce wa tsalma baki kan abubuwa da suka shafi manufofi da suka shafi kuɗi da jadawalin tsarin kuɗin ruwa, wanda alhaki ne na babban bankin ƙasa. To sai dai duk da haka shugaba Trump bai janye akan shiga hakan ba. A yayin wani jawabi da ya yi ta kafar bidiyo ga taron tattalin arzikin duniya a Davos na ƙasar Switzerland a watan Janairu, shugaba Trump ya ce zai nemi da a hanzarta sauko da kuɗaɗen ruwa. A jiya Laraba Amurka ta shawarci 'yan ƙasarta da su yi nesa-nesa da wani sanannen masallaci a babban birnin Pakistan bisa yiwuwar barazanar ta'addanci. Ofishin jakadancin Amurka a birnin Islamabad ne ya fitar da gargaɗin na barazanar biyo bayan bayyanar wani faifan bidiyo a kafar sadarwar zamani a farkon makon nan da ya riƙa nuna ayyukan wasu mayaka a masallacin Faisal na birnin, wani babban wurin zuwan 'yan yawon buɗe ido. Dan takaitaccen faifan bidiyon ya nuna wani mutum ɗauke da tutar ƙungiyar Tehrik al-Taliban TTP, wadda Amurka ta ayyana da ƙungiyar ta'addanci a duniya. An yada bidiyon a ranar Litinin ta kafar zumuntar zamani da ke da alaka da ƙungiyar ta TTP. Ofishin jakadancin na Amurka ya haramta wa ma'aikatan shi zuwa masallacin har sai abin da hali ya yi. An kuma shawarci Amurkawa da suke yayi zuwa yankin cewa mayaƙan TTP sun fitar da barazana akan masallacin Faisal da ke birnin na Islamabad. Ƙungiyar kare hakkin farar hula ta Amurka ta shigar da wata ƙara a jiya Laraba tana neman damar ganawa da gwamman bakin haure da aka kai wani sansanin sojin Amurka a Guantanamo Bay da ke ƙasar Cuba da suka ce an hana su 'yancin samun lauya. Ƙungiyar ta shigar da ƙarar ne a madadin iyalan waɗanda ake tsare da su, da cewa waɗanda aka tsaron ba su iya shigar da ƙara su da kansu saboda an tsare su a yanayin da ba yadda za su iya yin magana da wani mahaluki a duniya. Ƙarar ta nemi a ba waɗanda aka tsaron damar samun waya da bidiyo da kuma kai musu ziyara. Shugaba Donald Trump na jam'iyyar Republican ya aza tubalin wani gagarumin diran mikiya kan bakin haure bayan da ya kama aiki a ranar 20 ga watan Janairu, da ya hada da mai gwamman bakin haure zuwa wani wurin tsare mutane a Guantanamo Bay, wanda ya yi suna wajen keɓaɓɓen tsaron kurkukun Amurka da ake amfani da shi wajen tsare 'yan ƙasashen ƙetare da ake zargi da ta'addanci. Ƙarar ta biyo bayan wata wasiƙa da ƙungiyar ta ACLU da wasu ƙungiyoyin kare hakkin bakin haure da suka aike ga Jigajigan jami'an Trump a makon jiya, inda suka nemi damar yin magana da waɗanda ake tsare da su. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kafin Hawa ta karanto sauran labaran, zamu buɗe taskar rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar, inda bututun iskar gas ɗin da Nijar ɗin da Najeriya suke shirin shimfiɗawa zuwa ƙasashen Turai zai ratsa har ta Algeria. Shin wani irin alfanu Nijar za ta samu da wannan shirin? Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud na ɗauke da ci gaban labarin cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa ce da ministocin makamashi na ƙasashen Najeriya, Nijar da kuma ƙasar Algeria suka fitar a hukumance a birnin Algiers na ƙasar Algeria, suka sanar da rattaba hannu domin shimfiɗa bututun iskan gas daga Najeriya zuwa Turai. Tun a shekara 2009 ne dai ƙasashen uku suka ƙaddamar da shirin mai suna Projet Gazoduc Trans-Saharien, shiri ya tare da shimfiɗa bututu domin fitar da iskan gas ɗin Najeriya zuwa Turai domin sayarwa. Bututun mai tsawon kilomitar 4,128 ne dai zai ratsa Najeriya da Nijar zuwa ƙasar Algeria, inda zai jona ga bututun jigilar iskan gas na Algeria zuwa Turai. Tun daga wancan lokacin ya zamo shafi labari shuni. To sai dai farfaɗo da wannan yarjejeniyar da ministocin ƙasashen Najeriya, Nijar da kuma Algeria suka yi na zuwa ne mako 2 da ficewar Nijar daga ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. Lamarin da masana irin su Abdurrahman Dukko ke ganin fitar Nijar daga ECOWAS ba zai shafi wannan aikin ba.
Shi wannan bututu da ake so a hauda kuma wanda zai bi Nijar, wannan alaƙa ce ta kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa. Ficewar Nijar cikin ECOWAS bai da wata illa mai mahimmanci bisa wannan bututun da za a haudawa, saboda kun san waɗannan ƙasashen biyu, Najeriya tana cikin ECOWAS amma Algeria ba ƙasa ce wadda cikin ECOWAS ba. Kenan kasuwanci ne ya gama su tsakanin su tare. Duka wani haraji da za a biya ma Nijar za a biyan shi a cikin ka'ida, kuma saboda zai bi cikin wannan ƙasar tamu, kenan akwai haraji wanda su za su biya, kuma muna iya amfani da shi wannan gaskin da ake za a sawa, mu kanmu muna iya samfara shi mu yi sana'a da shi tsakanin mu da ƙasa ƙasa. Harkar bututu kamar ta shafi ƙasa da ƙasa ne.
Rikicin Ukraine da Rasha ya haifar da buƙatar iskan gas a Turai, wanda ya sanya ƙasashen uku farfaɗo da wannan tsohuwar yarjejeniyar, wanda tuni masana tattalin arziki irin su Malam Aminu suka bayyana irin alfanun da Nijar za ta samu a cikin wannan aikin na bututun gas zuwa Turai.
Ratsawar da bututun gas zayi a nan Nijar. Nijar za ta samu alfanu wanda yake wanda ba a tamaha, saboda za ta samu lika wanda yake kuɗaɗe ne ba na kaɗan ba a duk shekara. Kuma sa'an nan za ta iya samu a gina masana'antu da samar da ayyuka ga injiniyoyi na ƙasa wanda yake sun yi karatun, kuma sa'an nan za a samu jami'an tsaro su ma wanda za su kulawa da ratsawar da bututun yayi na iskan gas.
Ƙungiyoyin kare muhalli ta bakin Abubakar Nafi'u sun buƙaci ga gwamnatin Nijar ta kula domin ganin an kiyaye muhalli a cikin aikin.
Wannan ƙasashe guda uku su kula da muhalli. Muhalli shine kamata a ce an kula da shi. Yanzu kaga duniya muna cikin sauyin yanayi, musamman mu da muke nan yankin Sahara, yankin hamada. In ba a kula da wannan ba akwai matsala. Kenan a tashi a miƙe a yi tsaye a kula da wannan muhalli, kuma a kula da lahiyar mutane, musamman 'yan ƙauyuka wanda abin ya shahe su. Gwamnatocin mu guda uku su kula da harkar tsaro bisa wannan bututun, su kula da tsaro ƙwarai.
An kiyasta cewa aikin gina bututun zai laƙume miliyan 13,000 na dalar Amurka, kuma zai samar da dala miliyan 30,000 ga ƙasashen a kowace shekara. To sai dai kawo yanzu ƙasashen ba su sanar da lokacin soma wannan aikin ba da kuma lokacin kammala shi. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
An gaida Hamid Mahmud da wannan rahoto. Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Hauwa da labaran duniya kashi na biyu.
A ranar Laraba ƙasashen Rasha da Ukraine suka zargi juna da toshe tsarin karɓa-karɓa na ma'aikata a hukumar kula da makamashin atom ta duniya da ke cibiyar makamashin nukiliya na Zaporozhye a kudancin Ukraine. Dakarun Moscow sun ƙwace cibiyar makamashin nukiliya na tarayyar Turai mafi girma tun a farkon kwanakinta na mamaye Ukraine. Bangarorin biyu dai sun sha zargin juna kan duk wani gigi da ka iya zaman ɗanyen aiki muddin idan aka kai hari a cibiyar makamashin na nukiliya. Ma'aikata daga hukumar sa ido kan makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kasance a wurin tun a watan Satumba shekarar 2022 domin sa ido ga tsaron nukiliyar. Faɗan da yana nufin ma'aikatan hukumar ta IAEA ba sa karɓa-karɓa kamar yadda aka shirya za a yi a ranar Laraba, wanda shine jinkiri na biyu cikin mako guda.
Daga Kyiv dai har Moscow sun riƙa jifan juna da laifin halin da aka samu kai a ciki. Fiye da 'yan ƙasashen ƙetare su 260 aka ceto daga ayyukan damfara ta yanar gizo a ƙasar Myanmar. Aka kuma miƙa su ga hukumomi a Thailand. Aikin ceton wani ɓangare ne na azakaimi a yaƙin da ake yi na safarar bil'adama da damfara ta yanar gizo tsakanin ƙasashen biyu da ke iyaka da juna. Wata ƙungiyar 'yan tayar da ƙayar baya a Myanmar, Democratic Karen Benevolent Army, wadda a kwanan nan ta kai samame wata cibiyar 'yan damfara da ke yankin, ta miƙa waɗanda aka ceto ɗin ga hukumomin Thailand a ranar 12 ga watan Fabrairu. Shugaban ma'aikata na DKBA, Manjo So Sang On, ya shaida wa sashen Burma na Muryar Amurka a wata tattaunawa ta wayar tarho cewa dakarun ƙungiyar sun kai samame a wasu gidajen caca a yankin Myawaddy na jihar Karen domin neman ma'aikata 'yan ƙasashen waje da aka yi safararsu. Ya ce a ranar 11 ga watan Fabrairu sun gano mutane su 261 da aka yi safararsu, suka kuma damƙa su a hannun hukumomin Thailand a ranar 12 ga watan nan na Fabrairu.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To yanzu za mu sake waiwayar rahotanninmu. Yayin da ya rage kwanaki 2 gwamnatin Nijar ta kaddamar da taron ƙasa da ake kyautata tsammanin zai share fagen mai da mulkin ƙasar kan turbar demokuraɗiyya tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a shekarar 2023. A wata hira da abokiyar aikin mu Hauwa Sharif ta yi da mai sharhi kan al'amuran siyasar duniya a Nijar, Dr. Nafiu, ta fara da mishi tambaya akan abin da yake hange da wannan taro, sai ya ce.
Muna kyautata zaton cewa shi wannan babban taron da za a yi shine zai ƙayyade shekaru nawa wannan sozawa za su yi bisa kan mulki da suke, kuma ta kaka ne za su ba da, yaushe za su ba da a komo turba demokaradiyya, ko kuma ya ne za a yi. Duka dai wannan babban taro wanda za a yi shine zai ba da hasken bayani bisa kan jagorancin ƙasar wannan tamu, abin da zai zo gaba. Kenan muna iya mu ce gaskiya abu ne wanda mutane suka yi ta kira, suna ta jira a yi, sai wanga gamin dai Allah ya kawo za a yi wannan babban taron. Kun san shi harkar duniya, don in babu adadi a ƙayyade, kamar ana ta tahiya ne ba a san inda za a ba. Amma yanzu in aka yi wannan babban taro, in ma dai yaushe ne ya ƙayyade, kenan dai an san agogo ya fara bugawa.
Na'am, to dakta, a nan kana ganin jam'iyyun siyasu da ake da su a ƙasa a nan jamhuriyar Nijar, su ɗin ne dai za su ƙara dawa fagen siyasa su ci gaba da jan zaren su, ko kana ganin akwai yiwuwar a bullo da sabbin jam'iyyun siyasa a nan gaba?
A yanzu muwayanci ne a kallon da muke wa tahiya mu ba da amsa bisa kan wannan ayat tambaya ta. Amma muna iya mu ce shi wannan babban taro da za a yi na ƙasa, ƙungiyoyi na siyasa ba su samu goron gayyata ba. Kenan taro ne za a yi babu su a ciki. Amma da farko mu mun so a ce suna cikin wannan taron, ƙungiyoyi na siyasa. Kenan a yanzu tun da zaure ne za a shiga, ba a san ba me wannan zauren zai haifar. Wasu na iya su ce ma duka a soke su gaba ɗaya a yi sabbi. Kenan duka ana sauraren wannan zaman da za a yi na tattaunawa, menene zai kasance bisa kan harkokin ƙungiyoyin siyasa, kuma bisa kan yane zauwa ta gaba ta gwagwarmayar zaɓe za ta yi idan Allah ya nuna mana.
Wane kira za ka yi ga 'yan siyasan ƙasar Nijar da masu 'yan ƙasa game da shi wannan sabon babi da ake shirin buɗewa na koma fagen tsari na dimokuraɗiyya?
Wanda dai ni babban kira da nike cewa wanda za su zo cikin zauren wannan su diba ƙasar Nijar, su diba su ga daga inda ta taho, ta taho daga nesa, kuma nesa da ta taho cikin wahala take. Kenan ya kamata a wa ƙasar wannan adalci, a aza turba wanda zai daɗe, a aza tubali wanda gaskiya za a ce daga yanzu gina ƙasar kawai ta mu za a yi, don sabida in ba haka nan ba, hallo ba a huta ba.
Daga cikin inda ba a so a koma kenan. Ya kamata a ce duk wanda za su zo ka a koma a ce a wannan a kama shi, wannan a riye shi, wannan a mai kaza, wannan a mai kaza, kamar wanda muke cewa règlement de compte. In kuka diba babban taro da aka yi, Conférence Nationale a ƙasar Nijar, wanda aka yi a 1990 zuwa 1991, duka mutane ne suka shiga suka yi ta rikici, wannan bai son wannan, wannan a kama shi, wannan ai kaza, aka saki ƙasa aka koma règlement de compte, kowa yake son awa kowa cin zarafi da sauransu. To ban ma san irin wannan ya hukana a ƙasar mu. Allah ya kawo mana abin da zai hudda wannan ƙasa daga cikin dukkan lamarorin da ta riƙa gani, ya halla a ce kuma ƙasa ce ga ta nan ta ɗau babban sahu na ci gaba, za ta tarra manyan ƙasashe. A yi muhawara ta gaske ba tare da wannan baya suna ba, wannan ɗan ƙabila kaza ne, wannan ɗan guri kaza ne. Wannan in aka koma aka yi irin wannan, to moyanci ne har lau mu ci nasara yadda ake zato.
Bayanan Dr. Wada Nafiu kenan akan taron ƙasa da ake shirin yi a jamhuriyar Nijar. Kada dai a sha'afa, Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Sannan masu sauraron mu a Nijar suna iya samun wata tashar VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Tafiyar da sha'anin rayuwa yau da kullum ya zama kusan kamar ya gagari kowa. Babu wata ƙasa babba da za a ce ba ta tallafi.
Mutanen Najeriya gaba ɗaya sun tsinci kansu a wani hali duba ga yanayin kuncin rayuwa.
Wallahi an sha wahalar rayuwa yanda ba a tsammani. Wani zai zauna ya wuni, wani ya kwana 3 sai ya samu abin da zai ci ma.
Masu saurari, Assalamu alaikum. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. A farkon makon nan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministocin ƙasar 48 su shirya yi wa al'ummar ƙasar bayanan ayyukan da gwamnati ta gudanar ƙarƙashin ma'aikatansu da kuma ba da dama ga jama'a su yi tambayoyi. To ko menene ya tsone wa al'ummar ƙasar ido, kuma menene suke buƙatar ganin gwamnatin shugaba Tinubu ta mai da hankali a kai? Tambayar kenan da shirin Domin Iyali ya yi wa waɗansu 'yan Najeriya, ga kuma abin da suka shaida wakiliyarmu Zainab Babaji.
Sunana Zari Yusuf, ni mazaunin garin Abuja ne. Yana jin da farkon farko dai idan zan faɗi ra'ayina game da yanayin da 'yan ƙasa suka tsinci kansu, kalubalen da suka fuskanta. Na farko zan ce tafiyar da sha'anin rayuwa yau da kullum ya zama kusan kamar ya gagari kowa. Saboda a da can wayanda da suke da ɗan ƙarfi watakila suna taimakawa 'yan uwa ko tsofaffin iyaye da sauransu, komai ya lalace. Ina jin tun da aka juya farashin man fetur, sannan wannan ya shafi farashin kayan abinci, ya shafi farashin kuɗin haya, ya shafi farashin shiga mota, ko ma menene ya faru. Kuma daga ɓangaren talakawa sosai, ina jin masu ƙananan sana'o'i akasarinsu ba za su iya yi ba. Kama daga masu wuraren yin aski, masu injin niƙa, duk dai ga sanan dai bujik wanda ana ɗan ƙoƙari dai haka nan ana samun abu rufin asiri, abin ya gagara. Da yawa za ki ga ba sa yi. Ina jin ko masu soya ko sai gefen hanya, masu gasa masara da sauransu, za ki fuskanci da kyar suke fitowa. Abin da bai taka ya karya ba dai ya gurgunta mutane. Saboda haka gaskiya dai zan ce talaka sai dai a gode wa talaka kuma a gode wa Allah wayanda suka samu suka iso wannan shekarar ma suna don samun abin da suke ci, abin rufin asiri.
To wani matakai ya kamata hukumomi su yi la'akari da su kuma su kawo gyara ta yadda 'yan Najeriya gaba ɗaya ma za su samu sauƙin rayuwa?
To na farko dai ina jin babu wata ƙasa babba da za a ce ba ta tallafi, musamman a ɓangarorin tattalin arzikinsu da suka shafi talakawa kai tsaye. Saboda haka ina jin wannan matakin farko da wannan gwamnatin ta ɗauka da ya kusa da ya lalata komai ya karya darajar naira shine wannan ɗauke tallafin da aka ce wai an yi akan man fetur. Kuma ba abun kunya ba ne a matsayin gwamnati in kun ɗau mataki kuka fuskanci cewa yana cutar da talakawa, yana kashe kasuwanni, yana sawa mutane suna mutuwa akan abubuwan da ya kamata bai kashe su ba. Ba abun kunya ba ne a sake zama a sake waiwaye.
Saboda haka na farko zan sa ran cewa gwamnati za ta ɗau mataki ta maido da wannan abin da ta wannan matakin ɗauka, duk da cewa mun shugaban ƙasa yana tunanatawa cewa shi ba zai canza ba, kuma ba komai ba ne saboda akasarin ire-iren su ko an sai da litan mai 10,000 ba shafan su zai yi ba. Saboda haka akwai wannan na farko. Na biyu kuwa, ina jin zai zamanto da amfani musamman a fannin ba da tallafi ga masu ƙananan sana'o'i. Gwamnati ta ɗau wannan da muhimmanci, kada a siyasanta da wannan, saboda mai gudanar da ɗan kasuwanci shi ma ya samu ya ɗan lallaba, wataƙila har ya ɗebi mutum biyu, uku ko biyar aiki shi ma.
Sunana Aisha Aliyu Usman. Gaskiya al'amarin sai dai mu ce alhamdulillah, kuma a koda yaushe mutum ya tsinci kanshi a wani hali sai dai ya gode ma Allah in har kana cikin lafiya kuma kana cikin rayayye. Alal hakika gaskiya jama'a gaba ɗaya sun tsinci kansu a wani hali duba ga yanayin kuncin rayuwa. Bari in iya ba da misali game da wannan man fetur. Mun san cewa idan har aka yi ƙarin man fetur, to ya shafi komai da komai na al'amarin da ya shafi rayuwa. To gaskiya wannan yana daga cikin jigajigen manyan al'amari wanda al'ummar Najeriya suka shiga na matsi da kuma kunci, wanda kamar yadda da farko na ce ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi. Gaskiya an cika cikin kuncin rayuwa, an shiga cikin wani yanayi wanda idan ka ga wani ma kai kana kuka, sai ka ce ma kanka to ka gode ma Allah. Domin gaskiya yanayin ma wani yanayi idan ka gani ba zai iya misaltuwa ba. Sai dai kawai ka yi abin da za ka iya kuma ka bar ma Allah sauran.
To ta yaya za a samu wannan sauƙin daga ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren su al'umma karan kansu, yaya za su samar ma kansu mafita?
To bari fara daga ɓangaren gwamnati a gwamnatance. Mun sani cewa duk abin da gwamnati ta sa a gaba tana cewa saboda mu al'umman da muke ƙarƙashinta ne take yi za mu ji daɗi. To amma kamar misal da na baki maganan ƙarin kuɗin man fetur na wanda ya shafi duk wani al'amari na rayuwarmu. Ya kamata a ce gwamnati duk da ta yi ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan, ya zamana akwai price control kuma ya zamana.